Lokaci ana ta tunanin cewa kamar APC da muka shigo ba mu da kowa. Dama shi mai baki shi an rago. Mu ba sai mun surutu ba, muna bin ƙa'idojin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samu bi, domin mu buƙatar mu gani ya kori ji, ba kai ta sabbatun banza ba. Saboda haka ga shi yau Allah ya kaddari muna da ƙuri'a 1,021,800, wanda waɗannan membobi masu albarka da suka zo suka dage duk da matsalolin da aka samu na rashin tsaro da katse waya da muka yi, amma suka ci gaba da aikin nan har aka kai yau. Muna tabbatar ma al'umma cewa 'yan ba don da tunanin mu shiga a wannan fundraising ba, da idan za a ci gaba da nan wata ɗaya ko biyu za a ga mutanen da ke rijista. Don dawowar mu, al'umma da dama sun dawo kuma suna nan suna dawowa. Kusan lafiyar Allah al'umma na dawowa cikin wannan tafiya domin su ma a yi tare da su. Akan haka muka kai ƙarshe, gwamnati za mu ci gaba da wannan faɗaɗa rijistar har lokacin da za a kai wani zaɓe, domin na san da insha Allah za mu ci gaba da karɓar waɗanda za su shigo wannan jam'iyya tamu a matsayin jam'iyya wadda ke da karɓuwa, wadda ita ce babba yanzu a Afirka, jam'iyya mai ci, mai mutane na gari. Saboda haka za mu ci gaba da rijistar nan, mai girma ciyaman, domin mutane na da sha'awar yi. Amma kamar da ka sani, mu ne ba mu yi fundraising ba da wasu jihohi biyu nake jin ko uku. So mu ma ya kamata mu shiga wannan sahu mu yi, shi yasa muka ga cewa mu dakatar da wannan ba da rahoto domin mu samu abin da za mu yi aiki da shi. Haka muna madadin gwamnati da al'ummar APC na jihar Zamfara muna yi wannan kwamiti godiya da ku da kuma membobin ku waɗanda kuka saka ciki 'yan jiha waɗanda suka yi aiki ba dare ba rana domin tabbatar da cewa an samu wannan sakamako. Alhamdulillah, ga shi an samu sakamako mai kyau. Da Allah da za mu ci gaba kuma lambar za ta ƙaru Allah da. Haka yana ƙara kira ga al'umma cewa duk mai so ya zo ya rijista, to rijista buɗe take, za a ci gaba da yin ta ko yaushe kake so. Akwai babban kwamiti na jiha wanda za a iya a tuntuɓa domin a ga cewa an yi wannan registration na APC. Haka muna ƙara jaddada godiyar mu gare ku, Allah ya saka muku da alheri. Allah kuma ya sa wannan shine alheri gare mu. Sanin kowa ne idan aka faɗi Alhaji Ibrahim Masari an san shi aƙidar shi, da cewa shi mutum ne ba a cuta da shi kuma ba a cutar da kowa. Kowa kai zai faɗa maka gaskiyar magana ba tare da ɓoyo ba. Kuma ita uwar jam'iyya ta ga shi ya dace a turo domin sanin gaskiyar shi da amanar shi da kuma sanin cewa mutum ne wanda duk inda gaskiya take shi bai goyon bayan zalunci. Haka Alhaji Ibrahim, muna godiya da kai da kwamitin ka. Kuma a ƙara mana godiya da ita uwar jam'iyya akan wannan dama da ta ba al'umma domin su yi wannan registration, kuma aka kai mu har wannan lokaci. Kusan so biyu ana ɗaga yin congress saboda jihar Zamfara. Wannan mutuncin kawai da suka yi mana, ita uwar jam'iyya ta mutunta mu, kuma ta nuna cewa tana da sha'awa da mu. Don haka dole mu tashi tsaye mu kare mutuncin jam'iyyar APC da kuma mutuncin shugaban ƙasa. Duk wanda ke tunanin ya yi rashin kunya ga ita APC ta ƙasa da kuma shugaba Muhammadu Buhari, to muna daidai da shi, za mu kare mutuncin shi insha Allah. A matsayina na shugaba na jam'iyya na APC na jihar Zamfara, yau na karɓi wannan littafi mai mahimmanci wanda shi ne tarihi gare mu na mun yi rijista na mutum miliyan 2, 1,021,800. Ɗan jarida kun gani. Kun gani. Kuma wannan rijista da aka yi, za ka shiga kwamfuta Za ka ga sunanka da hotonka, ba irin bugen da ake yi ba da. Mun tsaya mun rijista ta ƙwarai, mun tsaya mun tantance ta, mun sa ilimi, babu buge mu ga rijistar. Saboda haka duk wanda ya san ba wannan rijista a gare shi ba, to ya kamata za a kai ne ƙiyamul laili ya je ya yi rijista, shine rufin asiri inda yana son zama cikin jam'iyyar APC. In kuma bai so, wani dama mun san da cewa wasu na nan na kulle-kullen ɗauko jam'iyya ko kuma barin wannan jam'iyya. Saboda haka shi dai Allah ya riga na shi iko, kuma shi Allah ba za ka yi mashi dubara ko wayo ba. Don haka Allah ya san kowa, ya san zuciyar kowa. Don haka yana kira ga mutane cewa ya kamata Zamfara a zama abu guda domin mu samu nasara a kan tsaro. Na sha maimaita, na sha faɗa cewa ba abin da ya yi muna illa al'ummar mu su zauna lafiya. Duk wannan buga-buga da ake ta neman mulki duk shirme ce, domin sai da al'umma kake samun mulki, in babu su ba ka samun mulki. Saboda haka muna kira ga al'umma cewa a zo a haɗu domin a ciwo kan wannan matsala da ke addabar mu. Sannan ina kira ga har gobe, duk wanda bai rantse akan cewa yana da hannu ba ko jin daɗi, to ba a je ana faɗa na siyasa ba. Al'ummar Zamfara na saurari mutane su biɗi shugabanni na addini na jiha su rantsar da su kamar yadda aka rantsar da kowa. To nan za ka barantar da kanka, ba ka koma can kana jayayya ba, kana haddaso masifa a jiharka, ba ka son jiharka ta zauna lafiya. Don haka muna kira gare su har yanzu su aje siyasa tukuna, su zo su rantse al'umma, su barantar da kansu kamar yadda kowa ya barantar da kai ne. Daga nan al'umma sai su yarda da su, su san da ba su da hannu, su san da ba su jin daɗin abin da ke faruwa da su da 'yan barandarsu. Don haka muna kira gare su, in dai da gaske suka yi kuma ba su da hannu, to ga hili ga mai doki. Muna godiya, Allah ya saka mu kowa da alheri.